Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Yan uwa masu kallon mu, gashi Allah ya sake dawo da mu a kashi na biyu bayan mun je hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri namu mai albarka daga wannan tasha mai albarka ta Alwilaya TV. Muna jawabi dai akan samar da al'umma ta gari da abubuwan da zai ƙarfafi ainihin musulmi su samar da mujtama, al'umma ta musulunci cikakkiya, da irin abubuwan da za su ƙarfafi tsayuwar wannan al'umma. Mun bayani akwai tunda abu ne in an ce ɗaiɗaikun mutane, mun magana kan su ɗaiɗaikun mutanen, ya ɗaiɗaikun ya kamata su zamo kamar yadda muka faɗa. Sannan in an samu ɗaiɗaikun nan, kowa ya riƙo koyarwa da tarbiyya ta Alƙur'ani da koyarwa da tarbiyya ta Manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka alaihi salatu wassalam, to sai kuma a zo yadda kowa zai ɗabbaka wannan koyarwar. Abu na farko daman da muka faɗa babba a cikin koyarwar shine tsoron Allah da nisantar hane-hanensa da riƙe amanar 'yan uwantaka, amana ta zamantakewa. To mun bayani akan babban abin da za a tunkara shine ilimi ta kowane fanni, saboda ilimin nan da ake cewa na zamani ba na zamani ba ne. In ka koma tarihi za ka tarar wannan ilimi ilimi ne na gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda tarihi ya tabbatar. Jabir bin Hayyan, wanda almajiri ne na Imam Jafaru Sadiq alaihi salam, har yau Turawa suna alfahari da shi. Lokacin da Turawan da suka zo daga yamma suka zo gabas, ake ce musu mustashriqun. Su wannan mustashriqunan nan da suka zo, ba addini ne kasu gabacin duniya ba, wato Gabas ta Tsakiya, ilimi ne ya kawo su. Da suka zo suka dinga ɗiban littattafai wanda suka tarar malaman musulunci sun rubuta, suna fassarawa zuwa yarensu, suna zuwa suna gwaje-gwaje akan wannan tajribar da shi malamin musulmin nan ya rubuta. Wanda kamar yadda na gaya muku, Jabir bin Hayyan shi yana daga cikin malamai na farko wanda Turawa suka amfana da shi. Shi kuma almajiri ne na kai tsaye ga Imamu Ja'afar, shi kuma a gurinsa ikoyi irin wannan ilimai. Ya san ilimai na itatuwa da ganyayyaki da abubuwa masu yawan gaske wanda iko ya Allah ya sanar da shi daga wajen Imam Jafar alaihi salam. In ka ɗau ganye kaza kai kaza ka haɗa da kaza, zai baka maganin cuta kaza. In ka ɗau itace kaza da kaza ka haɗa, zai baka kaza. In ka samu dabba kaza, jikinta in an cire ko ƙashinta ko wani nama na jikinta, yana maganin kaza, ga yadda za a haɗa shi. To wannan Turawa suka zo suka ɗauka, suka tafi da shi, suka je suna gwaje-gwaje a kai. Mu kuma muka tsaya a kan shin kaina zan shafa duka ko ba'ari zan shafa, har na zo sallah sakin hannu zan yi ko kuma ƙabalu zan yi. Har ta kai wannan in ya san nan limamin yana yin sadalu, ba zai yi sallah a bayansa ba, ai ce dan sadalu ne. Kai ka ce Fir'auna ne a gabansa tsaye yake bauta, ba Allah ba. Suka bar mu da rigima da juna, suka ma dinga ruruta irin wannan fitina, suna ruruta ta don su raba kawunanmu, su raba mu da abin da zai amfane mu. Tunda tun farko dama an raba mu da su iyalan na gidan Annabi wanda ilimin yake wajensu, don ilimin yana gunsu, ilimin na Manzan Allah ne. Shi kuma ya ce shi birnin ilimi ne, Ali ne ƙofarsa. Kuma Allah ya ce wa tulbuyuta min abwabiha. Ashe in zaka je birnin ilimi ka biyo ta ƙofa, in baka biyo ta ƙofa ba kai haure, sunan ka ɓarawo, kaga haram zaka ci. Imam Ali alayhi salam ya ce Annabi ya sanar da shi ƙofa 1000 ta ilimi, kowace ƙofa.
Tana buɗe wata dubun a cikinta, wato dubu sau dubu, fannin ilimi miliyan 1 manzon Allah ya koya wa Imamu Ali. Ina wannan ilimin? Me musulmi suka amfana da shi? Saboda an aibata musu ahalin gidan annabi ba za su bi su ba. Kaga sun yi asara. To alhamdulillahi, gashi zamani Allah ya kawo mu yau mabiya wannan makaranta ta gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam su ne mutanen Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wadda aka kawo juyi na musulunci ƙarƙashin babban imami na wannan zamani, al'imam Ayatullahi Khomeini ƙuddisa sirruhu sharif, wanda ya zo ya gina wannan al'umma akan koyarwa ta makarantar gidan annabi, wadda wanda igaje shi a wannan matsayi almajirinsa kuma halifarsa al'imam al-qa'id as-sayyid Ali al-Husaini al-Khamenei dama zilluhu, ya zo ya ɗora al'ummar ƙasar nan. Yau gashi an ga inda ta kai, duk fannonin ilimin da turawa suke magana, likitanci ne, ƙere-ƙere ne, bincike ne na ilimi, yau kan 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 suke yi da turawan yamma. Yau turawan yamma ba abin da suke shayi illa Jamhuriyar Musulunci ta Iran, saboda za su wargaza tsari irin na kafirci. Sun samar da al'umma mujtama na musulunci irin wanda ake so, saboda sun koma ƙarƙashin koyarwa ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma abin alfahari ya zama wanda ya jagoranci wannan annabi jikan manzon Allah ne, jikan Sayyida Fadima ne, jikan Imamu Ali ne, jikan Imamu Husaini ne alaihi salatu wassalam. Hakanan shi ma wanda ya gaje shi, wanda yake jagorancin yanzu, shi ma akan wannan jikansu ne. To wannan sai mu gode wa Allah. Wannan ba ƙaramin wani abu ne da Allah yake so in nuna mana cewa a aikace ga yadda za mu bi mu kafa mujtama na musulmi na haƙiƙa. Ba a samun daraja ko a duniya ko a lahira sai an biyo ta wajen manzon Allah. Ko ka samu darajar duniya ba za ta yi albarka ba in ba ta irin wannan hanyar ka same ta ba, saboda ka ɗebo abin da ba haƙƙinka ba ne, hanyar sata. Shi yasa su turawan da suka ɗau abubuwan suka tafi da shi bai musu amfani ba, domin bai ba su lahira ba. Dun ya ba su duniya ma banza ce. Ai hakan ma da suke raye ba sa jin daɗin rayuwa. Komai suna da shi na rayuwar duniya, amma a zuciyarsu babu daɗi. To saboda haka dole ne a dawo koyarwa irin ta gidan annabi, a gaya za a kafa mujtama al'umma ta musulmi, kuma musulmi su ci amfanin wannan al'ummar. Saboda haka shi ɗan adam bai iya zama shi kaɗai sai da wani a kusa da shi, wato kuma ba zai samu kamala ba sai yana cikin al'umma. Kamar yadda na faɗa a baya cewa daidai da cefanen nan, ai ba za ka iya zuwa kai noma, kai noman abinci hatsi, kai noman tumatir, kuma ka je ramin haƙar gishiri ka haƙo gishiri in akwai a ƙasar da kuke ma kenan. Ba za kuma duk a lokaci guda gashi kana kiwo, gashi kuma kana kai sarkin fawa ne. Dole dai wani i wani aikin, kai kai wani aikin, wancan i wani aikin, amma a bisa mahanga ta addinin musulunci, mahanga ta koyarwa ta sahihi a musuluncin. Tunda a musuluncin ma akwai wanda suke da'awar musuluncin ne, amma fa ba musulunci ne mustaƙimi ba, wanda yake tsayayye babu, saboda ba a ɗauko abin daga tushe ba. Ka ɗauko abin daga tsarkaka Na karɓa daga tsatsarka zuwa ga tsatsarka zuwa ga tsatsarka zuwa ga tsatsarka har ya koma ga Rabbul Izzati. Ma'ana tsatsarka wanda bai taɓa bautar wani Allah ba, a imani ya taso. Shi ya sa malamai mabiya Ahlul suke karɓa daga imami kaza, shi ma ya ce na karɓa daga mahaifina wanda shi ma imami ne, shi ma ya karɓa daga mahaifinsa wanda shi ma imami ne, shi ma ya karɓa, ya karɓa, haka har ta koma kan manzon Allah, har ta koma kan Jibrilu, shi ma ice ni ma Allah ne ya ce kaza. To akwai wata sanadin da ya fi wannan daɗi da ƙarfi, a ce kana da hujjar da duk abin da za ka yi na addini ko na duniya kana da masdarin da cewa wannan saƙon daga Allah iki. Ya zo Jibrilu ya zo da shi ga annabi, annabi ya sanar da Imamu Ali, Imamu Ali ya sanar da Hassan da Hussein alaihi salatu wassalamu, su kuma suka ci gaba da sanarwa wannan imamin ibawa ne, har zuwa kan sahibul asiri ajalallahu farajahu sharif. To tilar rayuwa tafi daɗi. Me yasa Tura suka tsani irin wannan? Ba sa so al'ummar musulmi su dawo koyarwar gidan manzon Allah, domin an dawo an gidan manzon Allah an wadatu da komai, komai ba a buƙata a gunsu. Su kuma duk lokacin da aka ce ba a buƙatar abu wajen wani bature, to alƙiyama su ta tashi, ma'ana babu su, an gama da su. Su kuma ba su san komai ba sai rayuwar duniya. Ya alamu na zahiran min alhayati duniya, haka Allah ya ce su kawai rayuwar duniya suka sani, amma lahira sun rafka na gabarinta. Saboda haka kyautata wannan ilaƙa tsakanin su mutum tilan ne zama an samu wani irtibaɗi. Ba a rayuwa mutum shi kaɗai, sai ya shigo cikin al'umma. Zai zo ya aure, ko zai shiga wani kamfani ya sa jari, ko kuma a'a zai zo ya karɓi gidan haya ya zauna, ko rumfar kasuwa ya karɓa haya ta wani ɗan uwanka ne musulmi, ku yarjejeniya ka biya shi bisa ka'ida da musulunci ya ajiye. Ko kuma zai abokantaka ma kawai abokina ne muna kyakkyawan mu'amala da ƙaunar juna, ko a'a maƙocina ne. Za ka ji musulunci ya nuna maka ka kyautata wa maƙoci, wanda maƙocin na a musulunci ba wai ga wanda gidansa yake jikin nawa shine maƙoci ba. A'a, musulunci ya ce gida 40 dama, gida 40 hagu, gida ko ina maƙotanka ne. Kuma ga hadisi yana cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min har sau uku. Aka ce har zuwa waye wanda bai imani? Aka ce man ba ta shaba'anan wa jaruhu ja'i'un, wanda ya kwana a ƙoshe maƙocinsa ya kwana cikin yunwa, wannan ba mumini ba ne. Kaga wannan abin fa ba ƙaramin garari ba ne. Waye maƙocin? Sai annabi ya ce mutum 40, gida 40 a dama, gida 40 a hagu. Gida 40 a samu wani yana jin yunwa, kai kuma ka ci ka sha ka ƙoshi da kai da iyalinka kun kwanta. Wani irin abu musulunci yake so ya nuna mana? Yana so mu zama kunu ibadallahi ikhwanan, mu zama yan uwa bayin Allah, yan uwan juna, wanda ɗaya yake kokawa ɗaya, kamar yadda annabi ya ce kamar jiki ɗaya, in gaba ɗaya ta yi kuka duk sauran gaɓoɓin su taya ta. To yanzu mu haka muke yi. Mutum yana da miliyan 1000, miliyan 1000, ba miliyan 1 ko 100 ko 10, miliyan 1000, amma maƙocinsa yana nan bai da abin da zai ci, da yunwa ikwana. To yanzu wannan zai ce da Allah me? Sai dai a zo a dinga ƙaryar ana gina masallatai. Allah yana buƙatar masallaci ne? Ka ciyar masa da bawansa, ka yi alheri, ya ga ka nuna godiyar Allah, ka ɗau dukiyan nan Ka ciyar da maƙotanka. Aƙalla masu irin manyan zumbuɗa zumbuɗan kuɗin a zakka kawai ya isa su ba mutane abin da sai wani ka bayi sai ya shekara yana ci bai ƙare ba. Ya ba maƙotan shi sa ai zakkar aka ce aka fitar a raba ta a inda aka fidda ita, ba a kai ta wani gari ba. Saboda kai kau da irin wannan talaucin da al'umma suke ciki. Ƙasa ana cikin talauci, amma wani yana hawan mota ta miliyan 250, naira miliyan 250 a kuɗinmu na Najeriya. Amma ga maƙocinsa ba shi da buhun shinkafa guda ɗaya da zai ci. Yanzu kai da kake hawa motar miliyan 200, anya ku za ku Allah zai karɓe ka, za ku daidaita da Ubangiji? Ko za ka ce baka san maƙocinka yana cikin yunwa ba ne? In baka sani ba, bai kamata ka bincika ba, ka san halin da maƙotanka suke ci? 'Ya'yan uwanka ne. Haƙƙin maƙoci ka san halinsa, lafiya yake ko ba lafiya ba, yana cikin yunwa ko yana cikin walwala, yana bai da buƙatar taimako a wajena. Miliyan dubun nan da ka ajiye, me za ka yi da su ne? Bai fa wuce abin da za ka ci ka sha ba, ka sa a jikinka ko ka kwanta a gidanka, ka sa AC, ka sa waye, duk sun samu. To waccan dubun da take banki, me amfaninta? Ai akalla ko kasuwa kake yi, kana samun naira riba kullum kamar 20,000. In ma ba za ka yi bi tsarin musuluncin ba, ɗan ciri 3,000, 4,000, 5,000. In ka zo maƙotanka, a kai wani, a kai masa 1,000, wancan ma 1,000, wannan a kai musu, a ce da Allah su yi haƙuri, ga wannan sa ɗan yi cefa ne. Za su ji daɗi. Ko bai wadace su ba, wallahi za su ji daɗi, kuma za su yi maka godiya, za kuma su ce Allah ya yi maka sakamako na alkhairi. To ka san wannan addu'ar da suka faɗa, ka san abin da Allah zai maka? Ka faranta wa bayinsa. Ku ne fa malamai kuke cewa Allah ya ba da aljanna ga wata karuwa da ta zo ta shayar da kare yana jin ƙishirwa, ya rasa yadda zai sa guga sha ruwa, ga ruwa a rijiya, ƙishirwa za ta kashe shi. Karuwa wai ta ɗaura takalminta dai ko da iya kuma ta zira ta ci ko takalmin nata da ruwa ta ba kare ya sha, wai Allah ya ba ta aljanna. A to kai ba kare ka ba ruwa ba, maƙocinka ne yake cikin yunwa, shi da 'ya'yansa da matansa, sai ka aika mar da buhun shinkafa. Ka san abin da Allah zai maka? In zai sa ka aljanna, ka san aljannar da Allah zai sa ka? Mutum ɗaya kurin in ka bashi da shi da 'ya'yansa suka ci abinci. Dukiyar da bata wuce kana da miliyan 1000 ka kwanta ba za a yi sallah asuba da kai ba, sai kana makabarta an binne ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu ɗaya daga cikin ku wanda face dukiyar magadansa ta fi soyuwa a wajensa daga dukiyarsa. Sahabbai suka ce, ya Rasulallahi, ya za a ce mutum ya fi son dukiyar magada a kan tasa? Sai ya ce, maluka ma ƙaddamta wa malu warisuka ma akharta. Dukiyarka shine wadda ka bayar, ka gabatar da ita, ma'ana ka kai ta cikin account, amma account ɗin lahira. Wannan kuma da kake ɓoyewa kana sa account ɗin duniya ta magada ce, domin yanzu ka iya fitowa daga kasuwa an yi ciniki, wani babban Alhaji an samu riba yau miliyan 10 aka ci riba a kasuwa, ka je ka kai su banki, kana zuwa gida Allah ya rafke ka, ka faɗi ka mutu. Kaga wannan miliyan 10 ta zama ta magada. Wanda la'alla sanda ya taso daga kasuwar nan, wani yana nan ya zo yana gashe shi a kasuwar ma kan ya tashi. A wane ne? To ya gida, ya kasuwar? Wallahi Alhaji gashi nan ba wani abu. Ya ce kai wane ba shi 2,000. Ya fi ci ribar naira miliyan 10 a ranar.
Amma wani wanda isa ne kuma ya sani har ga Allah wannan mutum mabuƙaci ne, amma ya kawo 2,000 ya bashi. Anya ya gode wa Allah da miliyan 10 nan da ya ci riba a kasuwa? Kai ko miliyan 1 ce ma ka ba maƙoci ko wani ɗan uwa na zumunci ko wani musulmi da ka gan shi a galabaice, lalle yana buƙatar taimako. Ka ci naira miliyan 1 a ranar, godiyarka ga Allah shine ka ɗau 2,000 ka ba wannan mutumin. A yadda 2,000n ta zama shara yanzu a ƙasar. Ya kamata lalle masu kuɗi su sake wani tsari, in ma ba za su bi tsarin da Allah ice ba, amma su kamanta, su fitar da wani abu daga cikin cinikinsu. Kullum ka nuna ma wannan sadaka ce fi sabilillahi. Zan dinga fidda wani abu duk sanda na tayi daga kasuwa na ci riba, to zan tuna akwai wane, akwai wane a unguwa suna nan mabukata ne, ba su da sana'a mai ƙarfi. Ko duk sati ne ka tara wani adadi a rarraba musu, ko a sai kayan abinci a kakkai musu. Wallahi za su ji daɗi, za kuma su dinga yi maka addu'a, kuma Allah zai ji daɗin abin da ka yi. Ka yi shi da niyyar sadaka kurum, ba na wani wajibi ko zakka ko humusi kamar yadda yake tafiya. Ka ware wannan za ka yi lillahi ne. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Amma lallai a duba irin wannan zama, in dai ana so a kira al'umma, ba a tashi ana kuri ai mu garinmu yau mu nan musulunci ike, ina musulunci ba aiki. Saboda kamar yadda na faɗa a darasin wancan, mun mai da Allahn da ƙur'anin da annabin 'yan masallaci. Da mun tashi daga sallah mun bar masallaci, to mun bar Allah, mun bar ƙur'ani, mun bar manzon Allah. Sai mu shigo gari mai abin da muka ga dama, kuma an magana a ce ai mu musulmi ne. Shi yasa muke fama da yaranmu sun lalace, al'umma ta lalace, maza da mata. Ya kamata a ce masu kuɗi aƙalla su ko mutum dan kansa ko shi da wani abokinsa attajiri su shirya wani asusu na tallafawa al'umma. Ba sai an zo ma ƙofar gidansu ba, in suna yi wallahi ba ma za a zo ba. Na tallafawa mabukata wanda za a dinga aƙalla in ba a yi kullum ba a ce duk sati ana fidda wani abu na abinci ana sadaukarwa unguwa unguwa, ko duk wata su tara wani abu a sai hatsi da shinkafa a rarraba unguwa unguwa, al'umma su fita daga cikin wannan taskon da aka sa su, sai ya zama alkhairi. 'Ya'yan wa'annan mutane da aka yi musu alheri ba za su manta ba, suna kalla abin da Alhaji wani da Alhaji wani da Alhaji wani sun taimaka unguwanmu, sun ba mabukata, Allah ya saka mu. Sai kaga ana ganin darajarsu da girmansu, kuma su kuma a hakan addu'ar da ake musu Allah yana daɗa buɗa musu. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ya kamata ya zama cikin tsare-tsare na al'ummanmu. Lalle mu motsa mu canza. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza abin da mutane ke ike tare da mutane sai sun canza. Sai mu zauna kawai mu shiru a cewa ana jiran gwamnati. Wace ce gwamnati? Ai mu ne gwamnatin. Ka ɗora wani azzalimi yana ce yana sace dukiyar ƙasa, kana wai kana jiran ya zo ya kama ɗauki. Ɓarawo. Mafi yawancinsu ɓarayi ne. Masu yin aikin mutum nawa ne? An san su ai. Amma mafi yawa ɓarayi ne, mafi yawa halakakku ne. Sun ɗau amana tsakaninsu da Allah, har da dafa Alƙur'ani za su riƙe amanan mutane, kuma ba su riƙe ba. To akwai wanda suka halaka kamar waɗannan? Ai babu. Ka dafa ƙur'ani ka ce na yi alkawari zan riƙe amana, zan bi dokokin ƙasa. To ko dokokin ƙasar sun ce ka cuci mutane, ko dokokin ƙasar sun ce ka sace dukiya al'umma ne, shi yasa rantsuwar ba za ta ci ka ba? Ko za ka ce wannan tsari ba na Allah ba ne? To saboda haka 'yan uwa, dole ne mu gyara zamanmu baki ɗaya.
Mu ji tsoron Allah da malamanmu da attajiranmu da sarakuna da 'yan kasuwa da su kansu talakawa. Kowa ya koma ya duba Allah kafin ya komai. To saboda yanayi na lokaci ya gintse mana, za mu dakata a nan da fatan Allah ya sake haɗa mu a cikin shiri na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.